Rundunar 'Yan Sandar Jihar Rivers ta kashe wani mutum mai suna Gift Opara, wanda aka fi sani da 2Baba, mai garkuwa da mutane da ake zargi ya kashe DPO Bako Agbashim, bayan wani samame da suka kai a maɓoyarsa a ƙaramar hukumar Ahoada ta Gabas. Gift Opara aka 2Baba shi ne shugaban ƙungiyar asiri ta Iceland a jihar Rivers. An kashe shi ne a wani samame da jami'an tsaron haɗin gwiwa suka kai a unguwar Idu Ekpe da ke Ahoada ta Gabas. Rundunar 'yan sandan ta ce wasu daga cikin masu yi masa biyayya sun ƙwace gawarsa kuma suka tsere da ita daga baya. Gwamnatin ƙasar Qatar ta ƙi amincewa da ziyarar da Shugaba Bola Tinubu ya shirya yi na kasuwanci da zuba hannun jari a Qatar, kamar yadda ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja ya tabbatar a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 22 ga watan Fabrairu 2024 zuwa ga Ma'aikatar Kula da Harkokin Waje na Najeriya. Ziyarar da aka shirya gudanarwa a ranakun 2 da 3 ga Maris 2024 ta fuskanci ƙin amincewa daga Ma'aikatar Kasuwanci da Masana'antu na ƙasar Qatar. A nan kuma, za ku ji kwanaki da Shugaba Bola Tinubu ya yi a ƙasashen waje a cikin watanni 9 na mulki. An kwatanta shi da na magabacinsa Muhammadu Buhari, kamar yadda wani rahoto daga BBC ya fitar. Shugaba Tinubu ya shafe kwanaki 71 a wajen Najeriya a cikin watanni 9 kacal, yayin da magabacinsa Muhammadu Buhari ya shafe kwanaki 59 a wajen Najeriya a lokacinsa. Rahoton BBC ya bayyana cewa duk da cewa jagoran adawa Atiku Abubakar ya soki Tinubu, amma shugaban ƙasar na buƙatar tafiya domin ƙulla yarjejeniyar zuba jari da ƙarfafa diflomasiyya. A watan Janairu, ɗan adawa Atiku Abubakar ya caccaki Shugaba Tinubu a lokacin da ya sake yin wata tafiya zuwa Turai a wata ziyarar sirri. Atiku ya bayyana hakan ne a dandalin sada zumunta na yanar gizo, inda ya ce Najeriya ba ta buƙatar babban mai yawon buɗe ido, inda ya ƙara da cewa ƙasar na nutsewa cikin tekun rashin tsaro.